Muƙaddara inda a ce wata masana'antar fina-finai daga cikin fina-finai waɗanda suke nuna fina-finan yaƙi za su ƙirƙiri wani fim wanda yake nuna abubuwa makamantan haka. 'Yan bindiga sun mamaye wani gari, sun hana mutanen garin kataɓus, jami'an tsaro sun kasa shiga garin, ta yanda ga tawagar 'yan bindiga nan na wucewa, amma jami'an tsaro na riƙe da bindigu suna gefe suna kallon su bayan da za su iya da su. Ga wata rundunar jami'an tsaron na sa kai ba na gwamnati ba, su ma suna ta shawarwarin ya za a isa afka musu, amma ba su iya afka musu ba. To fa wannan fim ɗin zai janyo cece-kuce da yawa, musamman a hukumance. Wataƙila ma gwamnatin ƙasar tana iya dakatar da wannan fim, domin wannan fim ɗin yana so ya nuna cewa wannan ƙasar tana da rauni ta fuskar tsaro. Wannan fa idan an shirya fim ɗin da nufin abin da ke faruwa a cikin ƙasar kenan. Ta iya ma a iya hukunta waɗannan daraktoci da suka shirya wannan fim ɗin. To hakikanin gaskiya sama da haka tana faruwa a Najeriya. Abin da ke faruwa a Najeriya, ko da fim ne, to fa wannan fim ɗin ya cancanci hukuma ta dakatar da shi, balle a ce a gaske hakan take kasancewa. Wani takaitaccen bidiyo mai minti 5, an ji zantawar da aka yi da wasu mutane waɗanda suka ke su ga ne sun ga abin da ya faru a yankin Mariga da ke jihar Neja, inda aka ga tawaga tawaga na ɗaruruwan 'yan bindiga suna fitowa daga dazuka ɗauke da manyan makamai akan babura, suna nufatar wasu yankuna na Mashegu domin su fafata da Lakurawa kamar yadda ake faɗi. An ce yaran Dogo Gide ne, daidai da bayanan da na wanda ake zanta da shi yake ambata. Abin da ya tashi hankali shine wannan zirga-zirga ta 'yan bindiga ta haramta mutane noma a cikin gonakinsu, ta kuma hana wato mutane masu wucewa su wuce, motoci sun tsaya, hanya ta yanke, manoma sun gudu sun bar gonakinsu, mutanen gidaje waɗanda suke a hanyar da take makwabtaka da wajen sun ƙauracewa gidajensu. A ƙasar Najeriya wacce take da manya-manyan sojoji da manyan jiragen yaƙi da tankunan yaƙi da jirage marasa matuƙa da jami'an leƙen asiri da ƙwararrun 'yan sanda da manya-manyan kuɗaɗe da kadarori wanda ake ji da ita a cikin manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da na soji a yammacin Afirka. A irin wannan ƙasar ne haka take kasancewa. Shin me ke faruwa ne a Najeriya?
To abin da ke faruwa yau, hanyar Minna zuwa Kwantagora, musamman daga Mariga zuwa Beri, an dan samu wayannan mutane sun fito kusan kashi biyu, kuma suna da yawa. Sun fito daga yankin kudanci, abin nan yankin arewa, za su tsallaka zuwa kudu. Bayanan da muke samu, an ce yaran Dogo Gide ne, kuma za su tsallaka ne domin su karkara fafatawa da suka fara da 'yan Lakurawa a can yankin Mashegu. A yanzu haka muna garin Ɗan Auta, inda tsakanin Kamfanin Bobi zuwa Ɗan Auta mun share kusan awa 2 wurin nan. Saboda sun wuce group group, kashi na farko sun wuce, yanzu kuma ga na biyu nan suna wucewa. Motoci sun riga sun tsaya, ba masu wucewa ba masu shigowa. Ga anan an yi cirko cirko a yanzu haka a nan garin Ɗan Auta, abin nan Mai Goge.
Kuma yanzu haka ake kallon su suna wucewa freely, kawai mutane sun zira ido sun kashe titin kuma suna wucewa.
To Nura, ba al'ajabi ba, babu wani wanda ya isa ya daga musu kara. Su kansu 'yan bangan ga sunan mun gansu suna yin wani gungu-gungu. Sojoji kuma a cikin Beri an ce suna yunkurin su auka musu, amma kuma wai akwai wani salo da ake bi na dabarar yaƙi wanda yake mu ba mu san kowane irin salo ba ne. Suna nan dai an dai tarko tarko da gaskiya babu wani ƙalubale da suka tunkara ko kuma suka fuskanta. Haka nan na farko suka wuce, yanzu kuma ga na biyu nan suna wucewa group group, suna da yawa akan babura.
Yanzu ya adadin wannan yawa nasu, kuma da goyo suke duka a ɗauke, ko dai ya abin yake?
Gaskiya ni ba zan iya cewa ma ga yawan su ba, amma dai da goyo suke, kowane mashin da goyo kuma da bindigogin su rataye.
To su irin masu shigan su sa kayan kaki ne su ma su yi ba saja, ko dai normal kayan su haka a jikinsu?
Normal kayan su dai, amma dai kaya ne irin dai na shirin damara.
To amma yanzu a ba su taɓa kowa ba, kuma suna ganin kowa suke ta wucewa suna da tsallaka titin?
To a daidai sadda muke magana da kai dai yanzu ba su riga sun taba kowa ba, amma ga shi abokin aiki kuma abokin tafiya Yusuf Lada yana so ya ma ƙarin bayani.
Alhaji Yusuf, wani hali kuke ciki a yanzu?
To halin dai na zaman ɗarɗar ne ake bisa wannan hanya. Ka san Nura, wannan lokaci ne da damana ya faɗi. Kusan yanzu ruwa ya dawo ake shuka a gonaki. Kusan za ka ce duk ma'aikata mata da yara da suka shiga gonaki domin su yi wato aikin gona sun kama kansu domin guje ma wannan, don ba wanda ya san irin abin da zai iya samuwa da shi. Yanayi ne da da ba sai ya maka bayani ba, wanda ƙasar ta riga ta kai halin la haula wala quwwata.
Wanda aka riga ya shiga hannun wayannan mutane, daga da farkon lamari dai ana ansowa da kuɗin fansa, amma daga baya abin ya kasance ma ko an kai kuɗin fansa sai dai a yi maganan cewa an kashe dan uwanka. So abin da ke faruwa kenan. Lalle za ka ga musamman mata da ma'aikatan da suka shiga gonaki, wato suna fitowa domin ƙoƙarin kauce ma wannan tashin hankali.
To a ƙarshe, kai da kuka ga nan ma idon ku irin wannan abu, ga ku tsaye a wannan wuri, menene saƙonka ga hukumomi a yanzun nan?
To gaskiya ko da yaushe dai sai dai a yi kiran ga hukumomin da abin ya shafa, don harkar tsaro ba maganan wanda suke wurin ba ne kawai. Matsala ne da ko suna zaune wurin ba su da makaman da za su iya tunkaran su. Lura da irin dokokin da ke kasan na cewa ba za ka mallaki abin da za ka kare kanka sai ka je ka yi rajista. So wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sannan su wato mahukuntan dai su ne za a sake kira har gobe da su kawo doki. Kuma bayanai na nuna cewa wannan abun tun jiya ana da masaniya cewa za su fito domin zuwa wannan ida wannan nufi nasu na kai farmaki da fansa ga waɗannan Lakurawan da aka ce suna yankin Mashegu. So abu ne da idan mu nan da ba kowan kowa ba mun san da waɗannan bayanai, to su wayannan mahukunta tilas tilas ala kulli halin, ala ayi halin dole sun san da wannan, amma wasu mataki suka ɗauka? Sai dai kawai a ta kira kuma mai ta fatan Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari, ya ba za mana shugabannin da za su wato ji tausayin talakawa, su zo su fito domin su fuskanci wannan matsala da ake fama da shi na rashin tsaro a arewacin Najeriya da wato da
Yanzu haka ga sojoji nan suna wucewa.
To kamar ba tare
Yanzu haka ga wata tawaga nan ta sojoji suna wucewa, kamar ina ganin ga wasu sojojin saman babura, wasu kuma suna manya-manyan motocin nan na sojoji, ga sunan.
To fa uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan abin da kuke gani yana haska mana wani abu da zai faru a nan gaba in dai ba a taka abin barki ba. Za a kai matakin da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙauyuka za su shiga cikin birane. Ba mamaki 'yan bindiga su ƙara ƙarfi, su yi ƙarfi, su ƙara ƙarfi, nan gaba ta kai ga za su iya samun babban birni kamar Sokoto ko Zamfara ko Kano, su je su yi wa birnin ƙawanya, wasu su kutsa ciki. Su riƙa shiga tsakiyar gidajen mutane suna cajewa. Ga motoci an tsaida, ga matafiya an jibge, ga kayayyaki an dakatar, komai na ƙasar ya tsaya, bankuna ba sa aiki, asibitoci ba sa aiki, makarantu ba sa aiki, gidajen mai sun hana a buɗe. Za su iya yin haka kuma gwamnati tana kallo, ba za ta iya cewa komai ba. Saboda me? Waɗannan 'yan ta'addan ne ma suke su ƙarfin da za su zama gwamnati mai cikakken iko wacce take juya talakawa bayan gwamnatin Najeriya da aka sani. Kai so ma suke su fi gwamnatin Najeriya fawa, domin kuwa muna ganin masu laifi suna faɗa hannun gwamnati suna sha, sai kaga an sako mutum, yayin da su kuma 'yan bindiga duk wanda ya ji hannunsa sai sun hukunta shi. Ina nufin duk wanda ya faɗa hannunsu suna cewa kaddara ita ce laifinsa, kaddara ita ce laifinsa. Da haka tunda ya faɗa, dole sai sun hukunta shi ta hanyar karɓar kuɗin fansa ko kuma su halaka shi. Sannan muna ganin cewa gwamnati tana biyan buƙatun 'yan bindiga da nufin sulhu da su, amma suna ci gaba da yin ta'asar da suke yi. Shin ta za a ce ba su zama gwamnati ba? Suna so su zama suna karɓar haraji ne a wajen gwamnati, sai zamanto ba su za su biya gwamnati haraji ba, gwamnati za ta biya su haraji. Sai zamanto akwai gwamnati guda biyu: gwamnatin da aka zaɓa da ƙuri'a ta zama halattacciyar gwamnati, sai kuma haramtacciyar gwamnati wacce ta naɗa kanta iko da ƙarfin tsiya, har ta kai ga ta yi ƙarfin da take karɓar haraji a wajen halastacciyar gwamnati wacce aka kafa da ƙuri'a. Shin wannan ba abin kunya ba ne a tsaron Najeriya? Hakikanin gaskiya, Najeriya tana buƙatar addu'a. Maƙiyan Najeriya sun sako ta a gaba. Me yasa na faɗi duk abin da na faɗa? Sakacin da ake yi da jarabar son duniya da son kuɗi da son mulki da jagororinmu suke, musamman na arewa, suka ƙyale abin yana tafiya haka sakaka, ba su ɗauki matakan da suka dace yanda ya kamata ba. To fa waɗannan 'yan bindigar za su riƙa karuwa ne na cikin ƙasar, za a ke samun wasu tunaninsu yana gurɓacewa, suna faɗawa irin wannan harka, sai adadin su ya riƙa karuwa, yayin da baƙi da ke wasu ƙasashen irin su Mali, su Burkina Faso, su Niger da sauransu, su Chadi, har da ma na Sudan za su ci gaba da saɗaɗowa Najeriya domin sun ga kasuwar tana ci cikin sauƙi. Da haka muna jin tsoron kada Najeriya ta zama sansanin kowane 'yan ta'adda na Afirka har ma da na sauran ƙasashen duniya, domin sun ga kasuwar ta'addanci tana ci a Najeriya. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuwa makarantarmu na 'yan arewa bai mana rana ba, in dai wannan wai shi zai nuna mana wanda za mu zaɓa. Wannan haba, me amfanin zuwa makarantar 'yan arewa? Kai yanzu wannan ya ma kama da mai hankalin da zai nuna maka hanyar da za ka bi? Me amfanin kuɗin da iyayenka ke kashe maka a makaranta? Suna kashe ma kuɗi ne don ka zamo Mai amfani a cikin al'umma. Ka zaɓi wanda bai damu da halin da kake ciki ba, kamar ka dawwamar da kanka da halin kare a cikin bala'i. Wannan ya ma kama da mai hankalin da zai nuna maka hanyar da zaka bi? Yan arewa, la ilaha illallah.